Biyo bayan kwashe makonni da dama da ɗalibai na primary school da secondary school suka yi a gida suna faman shan hutu. A ƙarshe a ranar Litinin ɗinnan da ya gabata, wanda shine 25 na watan tara shekara ta 2023, ɗaliban na primary school da secondary school a jihar Kaduna suka koma makarantunsu domin ci gaba da karatuttukan da suke yi. To hakan yasa wasu daga cikin iyayen yara sun yi kira ga wasu daga cikin iyayen, musamman akan yadda ba su san halin da karatun 'ya'yan nasu ke ciki ba. Da dama daga cikin 'ya'yan bayan an tura su makaranta sai su ƙi zuwa, su ringa bi lungu da saƙo da kuma bola suna tsintan ƙarafuna. Ga yadda zan tamu da waɗannan iyaye ta kasance.
To, sunana Musa Ɗazumi Yusuf. Kamar yadda ka ce ne, bayan ƙarin samun hutu da aka yi, gwamnatin jihar Kaduna ta nemi iyaye da su tura 'ya'yansu makarantu domin gudanar da aikin ilimi. Kamar yadda muka samu bayanai, 25 shine ranar da 'yan jeka ka dawo za su koma, 24 watan jiya kenan Lahadi, 'yan makarantar kwana za su koma. To, gaskiyan al'amari wannan matsala ne sosai wanda ike musamman ga mu arewa, domin za ka ga gwamnati ta sanya rana na komawa makaranta, amma mu iyaye sai mu zauna kamar ba mu sani ba, ba mu san menene dalili ba. Shin rashin sanin muhimmancin ilimin ne ko menene? To, kaga a nan kamar yadda ne maka bayani kuma kamar yadda ka faɗi, za ka ga iyaye saboda rashin lura irin namu, ka san ga lokacin da yaro zai tafi makaranta, ka san ga lokacin da zai dawo. To dole a matsayinka na uba kai ƙoƙari yaro idan ya dawo ka iya tambayansa, shin me aka yi muku yau a wannan makarantar? Kaga in har kai ka san abin da kake yi, in ya je za ka iya fahimta, in kuma bai je ba za ka iya fahimta.
Sunana Binta Ibrahim. Gaskiya Allah ya kawo mu lokaci yara sun yi hutu, kuma yau Allah ya nufa sun koma. To gaskiya muna farin ciki da komawan hutun nan na yara. Amma ina son ƙara janyo hankalin iyaye da mu kula, ba wai muna murnan cewa 'ya'ya sun koma makaranta ai za su koma mu mu rage wahala mu kwanta mu bacci ba, a'a, ba haka ya kamata ba. In ɗanka ya tafi makaranta ya ji ya dawo, ka yi ƙoƙari me yari a makarantan, kana duba littafan shi, kana ganin ina ne yake da matsala, ina ne yake kan hanya daidai akan karatun shi. Inda ka ga yaronka yana da matsala akan karatu, kana iya ka je kai takakka ka je makarantan. Ai na ga yaro na ga inda yake da matsala akan karatun shi, dan Allah dan Annabi me yake faruwa? Baya natsuwa ne kan karatun shi ko kuwa dai ana mishi gashi gashi? To iyaye dan Allah mu jajirce, ba muna ganin 'ya'ya mun sun tafi makaranta burinmu mu shiga ɗaki mu kwanta mu bacci ba, saboda an rage mana hayaniyan 'ya'ya. To ba haka bane, mun ɗora musu nauyi can, to mu kuma dole mu kuma mu kula akan abin da in sun dawo za mu tsare musu haƙƙinsu akan abin da suka je nema. Kafin 'ya'ya su dawo kun musu abin da za su dawo su samu su ci, kuma sun natsa sun ɗan huta, sai ka ce to fito da littafinka, me aka baku, menene nan, ina ka faɗi. In ke Allah ya sa kin iya ki fahimtar da yaron, in Allah ya sa baki iya ba ki nemo wanda ya dan iya, ko a yayin yaron in suna da yayi haka sai ki sa su dan duba. In kuma babu, nemi ko dan makwabtanki ne haka wanda ya iya, dan Allah duba ma yaro na kaza. Ki yi ƙoƙari ke ma kina taimakawa, tunda uba ya fita nema, ke uwa ke ce jajirtacciyar da zaki jajirce akan ilimin 'ya'ya. Tunda abin da ya kamata ga iyaye, kun tura 'ya'yanku makaranta, lokaci-lokaci ku riƙa zuwa kuna bincikan yaya 'ya'yanku suna zuwa ko ba sa zuwa. Amma kun tura yara ku a dole kun bar ma malamai su za su kula muku da yara, ba zai yiwu ba. Wasu 'ya'yan za a tura su su koma, ga su nan haka za mu riƙa ganin suna bin kwata, suna saka hannu, suna tsince-tsincen ƙarafuna wanda bai kamaci ba. Ɗa ka tura shi makaranta, ka bi bayan shi, Yana tafiya sai ka kewaya, ba kakka ma sanar da shi cewa za ka zo. In ka je sai ka neman malamin su, wane na zuwa, wane na zuwa. To daga nan za ka gane lalle ɗanka yana zuwa makaranta ko baya zuwa. In baya zuwa, ai za a shaida maka cewa ai ga ɗanka bai zuwa. Ke kuma uwa, me ya kamaci ki? Yaron nan na dawowa sai ki faɗan ma mahaifin shi ya kama shi, ko ke ku kama ku tafi ku bincika cewa makarantar nan kun turo yara gashi gashi yanda ya kamaci. Amma iyaye, dan Allah dan Annabi, ku kula da haƙƙin da Allah ya ɗora muku.
To mu dai a nan za mu ce da fatan iyaye a duk inda suke za su ringa sa ido a karatun 'ya'yansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya